Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, channel Umar Soft TV, inda a daidai yau za mu kawo muku shiri mai mahimmanci, yadda ake buɗe exchanger na Binance. Wato kafin dai mu fara, wato Binance dai wani exchanger ne wanda ake yin amfani da ita wajen hada-hadan abin da ya danganci cryptocurrency, kamar irin su Bitcoin, USDT da duk dai wani coins wanda ka sani, centralized wallet. Wato ana samun shi a nan wajen a cikin asusun Binance, ko na ce exchanger na Binance, ko na ce kasuwan Binance, duk ɗaya ne. Akwai hanyar da ake yin rijista da Binance guda biyu. Akwai hanyar da za ka yi ta website ɗinsu, za mu ajiye muku link a wannan bidiyo. Idan kuka yi amfani da wannan link ɗin, kuka ɗauko, kuka yi rijista a ciki, za ku samu bonus, saboda wato kaman referral link ɗina ne. Idan kai za ka samu bonus, ne ma zan yi. Akwai kuma hanya na biyu, yadda za ka ɗauko shi a Google Play Store. Shi ma idan kai, zan ba da link, ko kuma na ce ga referral code a sama yana yawo a wannan screen ɗin. Za ka shiga, za ka saka wannan link ɗin, ko kuma na ce wannan code ɗin. Idan ka saka, za ka samu bonus, ni ma za su bani bonus a matsayin wanda ya gayyace ka. Idan kuma ka yi ba wannan, wato ba za su baka wani bonus ba. Wannan shine a taƙaice guntun bayani akan Binance. Wato za ka iya ajiye abu ka holding a cikin Binance, kuma za ka iya yin hada-hada abin da ya danganci P2P da sauransu. To yanzu tunda dai na yi bayani, bai kamata a ce ba lallai sai na yi bayani akan yadda za ka yi na web ba, bari na yi na application. Kamar yadda kuka sani, kusan kowa yana amfani da application ne. Kuma Binance wato kasuwa ne na duniya, za ka iya siyan coins a ko ina a duniya, as far as wato wannan wajen katin ka zai iya biya, ko kuma kana da hanyar da method of payment ɗinsu, kana da hanyar da zaka biya, duk zaka iya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon nan, ina roƙon cewa duk wanda ya kasance wannan shine farkon zuwan shi wannan channel namu mai albarka, ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Sannan kuma ku yi mana like domin ku supporting ɗinmu, mu ji daɗin abin da yake yi, saboda mu ji daɗin kawo muku shirye-shirye a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, ko kuma yadda muke faɗa, wannan channel ne wanda muke kawo abubuwa da ya danganci da ake samun kuɗi, abin da ya danganci cryptocurrency, su affiliate marketing, su freelancing, da duk wani hanya wanda ya danganci wanda ake samun kuɗi, su buɗe website, duk wannan channel namu yana kawowa. Idan ka kasance kana sha'awan irin wannan abin, kawai ka danna mana subscribe button, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa, ka taɓa ta all, yadda da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu za ka gani. Wannan shine dai ƙaramin bayani. To ba tare da mun cika ku da surutu ba, mu fara wannan bidiyo domin mutane su gani. Yanzu za mu je mu ɗauko Binance a Google Play Store, ko da dai ni ina da shi, amma zan nuna misali dalla dalla da za a yi. Yanzu zaka zo nan wajen, zaka rubuta Binance kamar yadda kuke gani, gashi nan ma ya fito a nan wajen Binance. Wannan shine Binance. Yanzu yana buƙatar na mayi update ɗin nawa. To amma ni a yanzu haka dai ban shirya yin update ba saboda wani abu. To yanzu idan kai zaka ɗauko ne a nan, zan da yi update ɗin daga baya, saboda ba na so na ɗauki lokaci mai yawa a wannan bidiyo. Ko idan ka riga ka ɗauko, zaka danna open a wajen. To tunda ni kun ga wajen update ya samun, ba open ba, bar na zo nan wajen ko na danna open a nan wajen. Yanzu to misali, kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan nan wajen ni na riga na yi, amma yanzu bari na nuna muku yadda za a yi registration successful ba tare da
Yawa jama'a, kamar yadda kuka ga, wannan shine a taƙaice cikin wannan Binance. To yanzu ba tare da shan wahala ba, zan zo na wajen, ga inda aka rubuta login a can sama, zan taba. Idan na taba haka, kamar yadda kuke gani, akwai yadda zaka yi ta hanyar email, akwai yadda zaka yi ta phone number. To yanzu nan wajen zaka rubuta email ɗinka idan zaka yi registration, kamar yadda na muku bayani. Yanzu nan wajen zaka rubuta email ɗinka, sososoperson@gmail.com ko at menene.com ko ma akan mene ko ma at menene.com. Zaka rubuta email ɗinka a nan wajen kamar yadda kuke gani. Wannan misali dai nake bayarwa. Gashi nan na rubuta abin da na rubuta, gashi nan kawai. Yanzu idan ka gama wannan, nan wajen zaka creating password. A wajen password din, abin da suke buƙata ya zama akwai kaman capital letter, akwai small letter, akwai kuma numbers, akwai kuma abin da ake kira wato symbols. Idan ka saka wannan, to nan wajen za ga referral ID. Kamar yadda na faɗa muku, zan rubuta muku abin da za ku rubuta a referral ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani, abin da za ku rubuta ya fito a nan wajen. To za ku rubuta shi kawai a nan wajen haka, ko kuma ka mun magana ta email ɗina. Idan ka saka wannan, za su baka Bonus ne. To yanzu wannan zaka zo zaka ja shi daidai kan inda ka ga irin abun a nan wajen, wato saboda su tabbatar cewa you are not a robot. Wannan shine verification da suke yi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun ga inda na jawo shi nan, kun ga sun yi min marking, hakan yana nufin abin yayi kenan. To yanzu za su turo min code ta cikin Gmail ɗina kamar yadda kuke gani, wato verification code kenan, wanda za su tabbatar da cewa wannan Gmail ɗin da na sa Gmail ɗina ne. To kun ga wannan shine verification code ɗin, zan kwafe shi a nan wajen kamar yadda kuke gani. Yanzu na kwafe shi, sai na shiga nan wajen na zo na rubuta, gashi kamar yadda kuke gani, 866588. To kamar yadda kuke gani na kwafa, kawai sai na zo nan, gashi nan. Kun ga yanzu wannan na riga na gama step na farko kenan. Kun ga yanzu ya saka min wallet, ya saka min komai. Yanzu na riga na buɗe Binance successful. To amma akwai step na biyu kenan, abin da zan ƙara yi ba wai shi kenan ba. Yanzu akwai abin da zan je na yi wanda ake kira two step verification, ko kuma dai verification, wanda shine za su bari na iya yin trading cikin wannan abu saboda su san ni sosai. Yanzu wannan kamar na yi rijista ne, amma ban kamar yanzu misali ka sai mota ne ba takardu ba komai, to ka ga duk inda ka je hukuma za su iya kama ka. Kun ga yanzu misali idan na yi kamar zan gwada siyan abu ma, ba za su bari na siya ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, inda a ce zan shiga cikin wajen P2P a nan wajen, gashi nan na gwada taɓa buy. Bari kun ga yanzu yadda ake sayar da dollar a nan wajen. Da yake wannan bidiyon ya ɗan jima na wani na ɗauko, saboda ni ina da Binance ɗin, na ɗauko yadda wani yayi ne kawai na amfani da bidiyon shi. To yanzu misali kamar idan na shigo nan wajen, idan na zo misali, kun ga yadda suka rubuta kuɗin abubuwa a nan wajen. To misali zan gwada taɓa buy a nan wajen. Ina taɓa buy, kun gani sun ce dole sai na yi two step verification. Sannan kuma wajen dole sai ka saka, ba two step verification ba, KYC, dole sai na yi KYC. To abinda kuma suke buƙata, sai ka saka wani government ID da address ɗinka dai da komai, yadda ko wani abu ne za su iya su tuntuɓe ka ko su san dai inda kake a taƙaice kenan. To yanzu wannan idan zan yi shi, to dole sai na nemo wannan. To ka tabbatar ka ɗauki ID card ɗinka, abin da ya shafi kamar voters card ko national ID card ko driver's license ko international passport, duk dai wani means of document na government za ka iya yin amfani da shi. To yanzu za ka taɓa can wajen inda ka ga hoton kai ɗin nan, ko kuma nan wajen inda ka gani za ka iya sakawa. To yanzu misali kun ga nan na shiga wajen verification ɗin. To yanzu kawai zan ɗan jira shi na mintuna kaɗan ne. Ina jiran shi kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga ya rubuta personal verification, yana ɗan yin searching. Kun ga ya saka min wata ƙasa daban wanda ba wai ƙasa na ba ne. To yanzu zan yi ƙoƙari na canza shi. Bari ya ɗan gama loading ɗin nan da yake yi. Kamar dai da kuka gani kun kasance, yawa, gashi nan ya gama. Kun ga ya fito min da Najeriya ma direct. To yanzu kawai zan danna next. Kun ga ya rubuta min abu. Yanzu zan danna next. Idan na danna next, sai na ɗan jira. Yawwa, kun ga kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan wajen requirement personal information. Yanzu zan taɓa verify now ɗin nan. Kun ga min ya gane a number a abin da na saka, sun gane cewa daga Najeriya nake. To yanzu dai kawai zan danna wannan next ɗin yadda kuka gan shi. Gashi nan kun ga advance waye ɗin nan, future limit waye. To zan ɗan jira ya gama abin da zai yi. To kafin sai na zo, kun gani wannan ya ce proof of address. To yanzu nan wajen zan iya saka address ɗina. Abin da sai haƙuri da yake ba bidiyo ɗina ba ne, shi yasa wani abun kuke gani ina wannan, saboda ni na riga na yi rijistan. Kuma kun ga yanzu bare yiwu ne ba. Kun ga yana saka maka abubuwan da ake buƙata. To yanzu zan zo nan zan saka komai da komai. Wannan ɗan ƙarin bayani suke min abubuwan da idan na yi verification ɗin zan iya yi. To yanzu zan taɓa, sai ka taɓa verify now ɗin nan. Idan ka taɓa verify now, gashi nan kun ga nan ya ce min a Najeriya, ga first name, ga last name, ga middle name, ga date of birth, duka sai ka zo ka yi filling ɗinsu kamar yadda kuke gani. First name ɗin nan sai ka saka sunanka, misali idan sunanka Muhammad ne, idan sunanka Musa ne sai ka sa. Sai last name sai ka saka shi abin da zaka gani a last name. Sai ka zo ƙasa, idan za ka saka middle name ne sai ka sa. Kun san dai middle name is always optional. To idan dai a suna uku ka yi amfani da shi a document ɗinka, to kana da buƙatan ka saka kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda aka saka a nan wajen. Ga date of birth ya fito a nan wajen. Idan ka gaya maka, to idan zaka canza sai ka canza. To kun ga yanzu misali Sai ka taɓa confirm. Idan ka saka dai ka tabbatar ya daidai. Street address kenan, sai ka saka street ɗinka, kamar misali irin number 1 kaza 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 ɗin nan yadda kuke gani. Sai ka zo nan postal code, za ka shiga ka dubo postal code ɗinka, sai ka duba city ɗinka, sai ka rubuta. Kamar misali ni ina Jos, za ka iya saka Jos. Kun ga wannan Ikeja ya saka. To yanzu sai ka danna next. Idan ka danna next, kun ga wannan ya riga ya verify kenan, ka riga ka wuce wannan waje. To yanzu sai ka danna upgrade higher limit. Wato yanzu wannan zaka iya yin wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, amma ba komai da komai zaka iya yi ba. To yanzu dan ka yi komai da komai, kana buƙatan ka saka document ɗinka. Yanzu misali a wannan kamar za su iya cewa zaka iya yin business wanda bai fi 10,000 ba misali kenan, ba wai na ce hakan ba ne. Za su iya cewa ba bai fi kai na 10,000 ba ko 20,000 haka. To amma idan ka saka wancan, za su iya cewa misali za ka iya yin na 100,000 ko 100,000 ko dubu ko miliyan 1 ko nawa. Za su iya baka limit, za su iya ce maka ma unlimited kawai transaction ɗin da za ka yi kawai shi kenan. To kun ga yanzu wannan requirement is verified. Kun gani na riga na yi wannan. To ko a haka dai na bashi, kamar yadda na faɗa, za ka ɗan iya yin wani ƙaramin ɗan abin transaction kaɗan, ba wai ba za ka yi mai yawa ba, tunda ba su dai gama maka KYC ɗin ya gamu ba. To kawai yanzu abin da za ka ƙara yi a nan wajen, za ka zo musu kamar yadda kuke ganin shi haka, za ka nemo takardanka na ɗan ƙasa ko kuma voters card ko driver license, za ka zo ka ɗauka. Kun ga yanzu wannan crypto limit, kun ga sun bani limit, zan iya yin 0.06 BTC. To kun ga dai, kun ga yanzu wannan ya kai kusan 100,000 ma a Najeriya in bai fi ba, sai ma ya fitin da kun san BTC yanzu wajen 19,000 ne, a miliyan 19,000 ne a dala, a kuɗin ai naira, dala 19,000 ne a dala, a naira kuma ya kai kusan miliyan 15 abin da ake za ka sayi 1 Bitcoin. To bai dai kai habba. Kun ga dai zan iya yin kusan 500,000 kenan yanzu ma a haka transaction. To kun gani sun ce dole sai an ƙarasa identify verification kafin ka iya yin P2P. P2P yanzu ba za su bari kai ba, dole sai ka yi wancan. Amma kuma misali za ka iya saka katin ka ka siya direct daga Binance ko kuma kai wani abu, amma ba za su bari ka yi P2P ba. To kaga za ka iya yin wannan. To sai ka ga yanzu ga Binance Lite, za ka shigo ƙara shiga wajen identity verification da ka gani. Yadda ka ga identity verification za ka shiga, gashi nan zan ɗan jira kaɗan kamar yadda kuka gani, irin na ɗazu ne dai. Idan na ɗan jira ya buɗe min kamar haka, zan gwada jan shi ƙasa. Kamar dai da na muku bayani, wannan bidiyon ba na ba ne, shi yasa wani abin za ku ga yana min kwan gaba kwan baya, saboda dai kawai dama na yi ɗan bayani ne a taƙaice yadda za ka yi, shi yasa. To yanzu za ka zo nan future limit waye waye, ka ja ga inda aka rubuta verify now, za ka iya taɓa shi kawai direct. Kun ga government ID, wannan requirement suka ce basic requirement, government ID partial verification. Zaka saka government ID, zaka yi verify na fuska, sannan kuma da dai akwai abin da ba za a rasa ba. Shine suka ce kun gani future limit, wato zaka iya expand limit ɗinka daga 50,000 daily da za ka yi, zaka iya zuwa 500,000, zaka iya yin transaction da depositing ɗinsu lokaci ɗaya, withdrawal ma haka zaka iya yi. To yanzu kawai abin da ya rage sai ka taɓa verify now. To za ka ɗan jira shi kaɗan, ba wai wannan ba, idan ya gama yi kamar yadda kuke gani. Yawwa, gashi yanzu kun ga ya gama, gashi ya fito min da ƙasa Najeriya, use valid government ID only the waye waye. To yanzu za ka taɓa shi haka. Kamar yadda kuke gani nan wajen sun ce international passport ko driving license ko menene dai. To wannan hannun slip suna yi, dan ko ni lokacin da na nawa da NIN slip na yi. To kun ga yanzu wannan gashi nan, kun ga shi ya zaɓi passport ne. Ok, government ID shine wato ID card, national ID card kenan, shi ya zaɓa. To kun ga yanzu ya taɓa continue. To yanzu kun ga misali suka ce idan za ka ɗauka ka tabbatar komai ya yi clear, kar ka zo ka ɗau abu yayi hoto ya ƙone ko kuma yayi dishi dishi ko wani abu ka tura, don ba za su karɓa ba.
Ka tabbatar ka ɗau hoton yayi clear inda za su iya karantawa. Idan har za su iya karantawa, to shi kenan. Su abin da suke buƙata ba wai suna buƙatan wani abu mai yawa ba ne, ya zamana dai za su iya karanta abin da aka rubuta kenan. Gashi nan duk waɗannan za ka karanta abubuwan da suke buƙata da wanda ba sa buƙata. To kawai yanzu kaɗan dai jajjawo ƙasa, za ka ga ya gama. Nan wajen da aka rubuta continue ɗin nan ya yi ja. Kun gani yanzu shi asali wanda bidiyon nan yana ɗan karantawa ne a tsanake, shi yasa kuka ga wajen ya ɗan riƙe. To yanzu zaka zo nan wajen inda ga an saka upload front image. To idan upload zaka yi, idan ɗaukan hoton zaka yi dai, kai ka san yadda zaka yi. Idan kana da shi akan wayanka, zaka iya zuwa kai upload ɗin shi. Idan baka da shi, zaka ɗauka. Kun gani, ga take, ga upload. To misali a ce yanzu yadda kuke gani, gashi kun ga ya yanke ma abun kaman yankewa yayi. Bari dai mu gani. Yawwa, sai suka ce yanzu kun ga ya riga yanke, amma dai zaka saka gaban hoton ne da bayan hoton, duk yadda zaka yi kenan. Yanzu wannan sai hoton fuskanka, zaka ɗau hoton fuskanka yadda ya dace, yadda za a gane ka. Kuma akwai yadda zaka ɗau hoto yadda zaka ringa jujjuya kanka da komai da komai, duka dai za a zo shi. Yanzu wannan zaka ɗau hoto ne kamar passport wanda zaka saka. Idan kana da shi zaka iya yi direct, idan baka da shi zaka iya upload, ai zaka iya ɗauka yanzu, zaka iya kuma upload. To kun ga shi gashi nan a wanda yayi ya upload ne kawai, ya yanke ma, ko ma upload yayi ko ma me dai ya yanke. To zaka iya da yin upload idan kana da shi, zaka iya ɗauka, amma misali ɗaukan zai iya fi saboda a lokacin zaka yi yadda yayi, in ya musu shi kenan. To kamar yanzu yadda kuke gani, gashi nan wajen kun ga suka ce maka ga abubuwan da suka ce kar ka yi. Suka ce kar ka shiga inda ya haske da yawa, kuma kar ka saka goggle ko kuma hula ko wani abu makamancin haka. Kar ka yi amfani da filter, kawai ka yi amfani da haske iya daidai gwargwado, amma kar ka saka filter, kuma kar ka zo ka yi hoto yadda ya yi duhu-duhu. To waɗannan dai su ne duk abin da ya faru. To za ka iya taɓa begin verification nan dai ka karanta ka fahimci abin da suke buƙata. To kana yi zai kai ka inda za ka iya ɗaukan hoto ne. Kana ɗaukan hoto successful, shikenan ka yi gama, sai ka fara transaction akan Binance ɗinka ba tare da wani shan wahala ko wani ɓata lokaci ba. Kamar yadda yanzu kuke gani, gashi nan, bari ya ɗan danna. Kamar yadda na faɗa muku, sai dai haƙuri, bidiyon ba wai asalin nawa ba ne, ni ma ɗauko shi na yi duk dai dan na muku bayanin yadda za ku fahimci komai da komai akan wannan abu. To shine ni ma dole sai na ɗan yi editing ɗin wani abu saboda kar su gane. Amma dai wannan da ina kyautata zaton yadda na ga bidiyon kowa zai fahimci abin da ake ciki. Za ku ɗan yi haƙuri saboda yana ɗan abu ne, yana ɗan ɓata lokaci, ko kuma in ma na gaya zan iya yankewa. Ok, yanzu yana yin loading ne, bari ya ɗan ƙarasa loading. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, zaka sako fuskanka daidai kan inda kuka ga wancan ɗin nan inda abin yayi. Shi ɗin bai leƙo sosai ba ne asalin mai bidiyon. To amma dai zaka leƙo. Zan ɗan yanke wannan saboda na rage wani abu. Zan saka wani hoto haka a wajen yadda za ku gani. Idan ka saka, za ka ɗan jujjuya kanka yadda dai abin zai yi, zai zamanto ya yi. Ina kyautata zaton dai yayi. Yanzu idan ka yi haka kawai za ka ɗan kalla gefen daman ka haka, sai ka ɗan ɗaga kanka sama haka, ka juya, ka ɗago shi, ka yi haka, ka dai ɗan jujjuya shi har sai ka koma yadda yayi. In yayi ɗin za ka ga ya nuna maka cewa yayi. Ba tare da na wannan ba zan yanke. To kun gani, in ka yi haka ya riga ya yi komai da komai, shi kenan. Kawai ka yi wannan, ka yi mai wuya. In ka riga ka gama wannan komai da komai, shi kenan. Kawai yanzu abin da ya rage, idan suka approving ɗin nasu ba wai shan wahala ba ne. Wani lokaci kana gamawa ma within a minute za ka ga in dai har ka ɗau hotunan da komai daidai, za ka ga sun ce maka yayi. Yana yi kuma kawai sai dai ka je ka fara transaction ɗinka. Za ka iya shiga P2P ka saya abu da komai da komai. To kuma za mu iya kawo muku bidiyo akan yadda ake yin P2P da komai da komai.
Yadda za ka je ka sayi kaya a wajen mutane, za ka iya zuwa ka sayi kaya, ka sayi coins, ka ajiye, ka yi holding, ka siyar a sanda kake so. Sai dai ko da yaushe kar ka manta dai da
Policy ɗinsu, kar ka manta da policy ɗinsu, saboda idan kana breaking musu dokokinsu za su iya blocking ɗin account ɗinka, kuma ko nawa ne a ciki in ba sa'a ba, in dai ba wai ko hanyar da ake warwarewa ba an wannan kenan, sun ci wannan kuɗin kenan. To sai dai a ringa yi ana taka tsantsan da su. To wannan shine insha Allah. Kuma za mu iya yin wani bidiyo akan dai cryptocurrency, abin da ya shafi cryptocurrency duk za mu ringa yawan kawo muku a wannan. Kar ku manta da yi mana like na wannan bidiyo da subscribing da kuma sharing wa 'yan uwa domin su amfana, musamman a wannan lokaci yadda ake samun abubuwa da dama na abin da suka shafi cryptocurrency kamar su Remitano, su Satoshi da dai sauransu. To wannan zai taimaka maka in kana da wani babban exchanger, bare Binance babban exchanger ce ta duniya. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba.